أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 22 ga watan Shawwal, watan 10 shekarar Musulunci, yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 4 April miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na unguwar Lafikan da take nan garin Abuja. Bayan tafiyar mu hutu, yau Allah ya kaddari cewa mun dawo hutun da muka tafi na sallah azumi, na azumi da kuma sallah. Yau kuma mun dawo domin ci gaba da wannan karatu. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora. Allah ya ba mu tsawon rai a cikin yi mashi ibada da biyayya. A ibadun da suka gabata, ya Allah ka karɓa muna, kusakurai ya Ubangiji ka yafe muna, ka ba mu lafiya ta gari da ta aljihu da ta ƙasa baki ɗaya, ya Ubangiji, da ta jiki. Yau insha Allah za mu tashi babi wanda ke magana game da tserereniya da kuma harbi. Harbi ko jifa duka ana faɗa. Nan tserereniya da harbi, me yasa aka kawo su a babi na ko kuma littafin jihadi? Malamai suka ce hikimar da yasa malaman fiqh suke kawo ko da yaushe wannan hadisai da suke magana akan tserereniya da kuma abin da shafi harbi ko jifa shine domin wasila ce, hanya ce wadda take taimakawa zuwa ga waton mutum ya koyi hanyoyin da ake samun taimako domin jihadi. Na littafan ku. Ku je ku ɗauko. Don haka sai nuna cewa tserereniya ko jihadi, kamar da muka ce wasila ce, hanya ce. To duk wani abu wanda zai taimaka zuwa ga aiki na alkhairi, don haka shari'a tana halatta shi. Ko da ga kallo da ake wa wannan abin ƙila wasa ne, ko abin da tsira haƙiƙanin shi ba mene ba, ba ibada ba ne. To a nan sai a shari'a ta halatta shi domin wannan manufa ɗin. Ita tserereniya, kamar da muka ce, tana taimakawa ga jihadi, tserereniya da dawaki, wanda dawaki kamar da muka sani su ne a wancan lokaci abin da ake jihadi da su a hau, su ma suna ba da tasu gudunmuwa ƙwaran gaske, wanda muka ga wanda yake akan doki yana da bambanci da wanda baya akan doki. Allah Maɗaukakin sarki, mun ga irin yadda ya rantse da dawaki da irin tasarruf da dawaki suke yi lokacin jihadi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Wal adiyati dabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, fa atharna bihi naqa." Ku duba, fa atharna bihi naqa, fa wasatna bihi jam'a. Duka ana magana ne fa akan wannan dawaki, akan ƙwarewar da suke da ita wajen jihadi. To don haka su ma raƙuma ba a bar su a baya ba, su ma suna da tasu gudunmuwa, duk da cewa wajen jihadi ba su kai a gudunmuwa da dawaki ke badawa, amma ko su suna da tasu gudunmuwa. Ana aza musu lodi, su ma ana jihadin da su, da jakuna da alfadare, duka abubuwa ne da ake amfani da su wajen jihadi. Don haka ta wannan sai aka ba da dama, ta wannan idan aka abin nan na wannan dawakin, to za su zama an yi musu training su karan kansu su dawakin. Sannan masu hawan dawakin, su ma an yi musu training na me? Na wannan jihadi. Haka shi ma jifa. Muna ji ko jama'a ko? Wannan jifa ko harbi ana koya ma waɗanda, domin wajen jihadi akwai buƙatar harbi. Wannan sai ya nuna mana cewa kenan kamar da muka ce wasila ce, ita wasila ko kuma means ko hanya ko salo ba a taƙaita shi. Duk wani abu wanda zai ba da dama domin ba da wani abu mai mahimmanci da na da da na yanzu da wanda ma za a iya samu a future, musulunci yana kyautata shi kuma yana son shi. Don haka yanzu kenan, da yanayi da salo na jihadi da ya canza, kenan irin motoci na irin waɗannan motoci na wanda ake faɗa da su, wanda ake yaƙi da su, duka ya kamata a koya yadda ake harbin bindiga, yadda ake mi da sauransu, domin me? Domin manufa babba. Wannan mun sha faɗa irin yadda al'umma ya zama yanzu ta zama gata nan sake. Yanzu gidaje da yawa za ka je babu makami ko wannan na wuƙa mai kyau. Dan shi ne ko kwaman ɓarayi suka shigo gidan mutum, la ƙaddar Allah, Allah ya tsare, mutum sai ya gani sun wa magidanci da abin nan walaƙanci, saboda bai da komi na kare kanshi, ko wuƙa wannan bai da. A da ko mun san iyaye da kakanni a kowane gida Allah ƙalla za ka gani waɗannan kayan faɗa, akwai kwari, akwai baka, akwai takobi. Kai kan kayan faɗa na wancan lokaci. Don haka duk wani ƙaramin shaiɗani, duk wani ƙaramin shaiɗani bai isa ya je gidan ba. Amma yanzu sai ka gani kawai shaiɗannu na unguwa sun yi mobilizing ɗin kansu sun shiga gidan wani. Sun sa kawai abin nan, sun sa kawai sun shiga burtu. Da yawa irin wannan ƙananan satar da ake yi, shaiɗannun unguwa ne ke shiga suna yin ta. Dan su suka san sirri, su suka san wane mai kuɗi ne, su suka san kaza, su suka san kaza. Suna nan fake suna kallo. To da sun san akwai mai gidan nan yana da tattali, kwa shiga sai dai a ga buzun shi, to ba za su yi ba. Don haka shi kariyar kai musulunci ya ba da dama ƙwaran gaske mutum ya kare kanshi. Kada ka yi kwance nan take a yi maka walaƙanci, a walaƙanta ka. To wannan kenan. To jama'a, wannan tserereniya ta sa a yi competition. Kun gane ko jama'a, competition? Saboda idan aka sa a yi competition, to shi zai ƙara zaburar da mutane. Dan shi ne za ka ga ko wannan musabaka ta Alƙur'ani da ake yi, tana zaburar da jama'a. Duk Yara waɗanda suka yi musabaka, mu dai a yanzu baya-bayan nan ga har da Alƙur'ani, za ka gani har da su da yanayin karatunsu ba ɗaya yake da wanda ba su yi ba. Za a zaburar da su har da su ta yi ƙarfi, karatunsu ya gyaru. Saboda me? Saboda akwai motive, akwai abin da ke kwaɗaitar da su akan wannan. To don shi ne ita competition yake da matuƙa amfani, ba wai don abin da za a samu ba, manufa shine ga abin da ake nufi. To don haka ko ga tserereniya ta dawaki da raƙumma, kai har ta ƙafa, duka musulunci ya halatta shi. Sannan balma ya ba da wato emphasis da ƙarfafawa na yin wannan tserereniya saboda cimma babban manufa, shine na ɗaukaka kalmar Allah da kariyar kai. Ko wannan irin self defense ɗin da ake cewa, jama'a, ya kamata mutane ya zama su tashi tsaye, mutum ya zama ya iya wannan karate ne ko taekwondo ko me da sauransu na kariyar kai. Ko da yaushe mun ga irin yadda ake zuwa ko abin nan, ko gudu in ta kama, irin 'yan bandits ɗin nan da me, wanda bai da wannan training ko ina ba zai ɗaga ba. Gudu na kilomita 1 ba zai iya saboda me? Saboda ko da yaushe tubul tubul, bai exercise. To lalle al-mu'min al-qawi khairun min mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini ƙarfafa wanda yake da ƙarfi a jika da imanin shi ya fi soyuwa wajen Allah fiye da wanda ya zama ko da yaushe yana da rauni ga jikin shi da kuma ma imanin shi. To jama'a, wannan competition da ake ambata ya kasu gida uku. Akwai musabaka wadda ta halatta a saka wani abu na competition cewa in wanda ya ci ga abin da za a bashi. Sorry, bata halatta ga abin da za a sa ba. In an ka sa wani abu ba halal ne ba, amma in ba a sa wani abu ba, halacce za a yanta. Kamar me? Kamar irin musabaka ta gudu da ƙafafu, tserereniya. Haka irin wadda ake da jiragen ruwa, mutum ya iya iyo. Kun gani? Da mata iyo ɗin kanshi da kokowa da irin wannan wanda ake aza hannu haka a san wanda ya fi ƙarfi, wani ya aza hannu haka a yi haka, duka ya halatta. Duka misali ne muka ba da da duk wani abin nan da ya zama ba ta kai zuwa ga halaka, saboda Allah madaukakin sarki ya gaya mana: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", kada ku jefa kanku zuwa halaka. Kaga kenan duk wani wasa wadda akwai halaka kai, akwai cutatar da jiki, musulunci bai halatta ta ba. Kamar da za mu gani can gaba, wannan kokowa da ake yi da dambe da boxing, za mu gani ya halatta ko bai halatta ba. Sai competition na biyu, ya halatta a sa wani abu kuma ana yin shi free of charge don nishaɗi. Kun gane ko jama'a ko? A wanda muka ce wanda, sorry, wanda ba halatta a yi shi ba, ko a sa wani abu ko ka a sa wani abu, haramun ne, shine na biyu. Shine irin wannan competition na ludo da karta da duk irin waɗannan abubuwan da suke a juyar da mutum daga zikirin Allah wa anis salati, dukkan sukan wannan bai halatta ba. Don haka competition na lido da me da me da sauransu duka haramun ne. To wadda ta halatta a sa wani abu kuma ana yin ta free of charge, ita ce wannan wadda za mu gani misalin ta a cikin hadisi, shine competition na dawaki, competition na raƙumma, da na harbi, koyon harbi da sauransu.
Dukkansu ya halatta a saka wani abu domin babban manufa da ake buƙata. Don haka jama'a, wasa generally ta motsa jiki halacci. Sharaɗi ya zama ba ta shagaltar da mutum daga ibada, musamman babbar ibada ita ce sallah. Sannan ba a fitar da tsiraici lokacin wannan wasa. Na uku, ya zama wasan nan ba ta kai zuwa ga mutum ya rasa wani abu na jikin shi. Kun ga kamar irin abin da ya shafi boxing, wani lokaci za a buge ma mutum ido, wani lokaci za a buge ma mutum hanci. To wannan duka bai halatta ba. Duk wasan da za ta kai wani abu ya halaka ko jin ciwo ko ya zan a saboda kun gani shi boxing ɗin har abin nan kwakwalwar mutum wani lokaci ana bugun abin nan, wannan dukan da ake yi ya affecting ɗin a kwakwalwar mutum yanzu ko zuwa gaba. Duka irin wa'annan. Sannan har wa yau a cikin wannan ya zama babu walaƙanta shi abin nan na ɗan adam, jiki na ɗan adam. Yanzu idan kuka duba boxing da dambe, musamman dambe, ko da ke ko boxing yana da hatsari ka sosai. Akwai wani in ya daɗe ya dubi mutum ya mashi noshi, noshin nan kawai sai lahira. Da yawa 'yan dambe za ka gani. Yanzu akwai wani wanda suke ce masa yan dambe, mutanen da ya kashe har lahira ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda irin bala'in da suke sawa a cikin hannu da tsafin da suke yi. Shi har alfahari yake da ya bugi wani sai da ya mutu. Iyaka sai da a zo a ɗauka ko ya buge shi da akwai wanda shi zuciya yake bugu, da ya buge mutum zuciya kawai sai da a kwasa. To kaga duka waɗannan ba a mutunta halitta ta ɗan adam ba, wadda na farko mari kawai ma fa duka na fuska, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta dukan fuska. Duka tana da alfarma. To amma kun ga su ma ƴan boxing ɗin nan fuskan ma ce ake duka, in ma ka dake inda ba fuska ba, ba point. To fuskan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mutunta ita ce point na abin nan. Dan shi ne za ka ga in dai ka ga tsohon ɗan nabi za ka ga fuskar shi ko ina duk ta ya kushi. To don haka wannan shine sharaɗi na huɗu, ya zan babu walaƙantawa ga a jikin ɗan adam. Amma in aka jaye wannan sharuɗan suka cika, ba wani sharuɗa muka ce ba ta shagaltarsuwa ga ibada, musamman ibada da ta shafi sallah, babu caca ciki, ba ta halaka jikin ɗan adam, babu walaƙantar da jikin ɗan adam. To wannan ta halatta, balma ana so, saboda mumini mai ƙarfi wanda yake da abin nan jiki abin nan yafi wanda bai da ƙarfi. Wannan abin zai sa maka karsashi da ƙarfi domin ka tashi ma wasu ayyuka na ibada, al'amarin da ya shafi nemo ma iyalinka abinci ne, abin da ya shafi ita ma ibada kanta sallah da mi, lokacin da kake da energy kake da abin nan, to za ka fi samun karsashi na aikata wannan. Wannan kenan abin da ya shafi a motsa jiki. To ƙarƙashin wannan insha Allah za mu karanta hadisi ɗaya, biyu, uku insha Allah. Sai mu karanta hadisi na ɗaya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. مالتي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سابق النبي صلى الله عليه وسلم بالخيل التي قد دمرت من الحفياء، وكان أمدها ثنية الوداع، وسابق بين الخيل التي لم تدمر من الثنية إلى مسجد بني زريق، وكان ابن عمر في من سابق. متفق عليه. زاد البخاري: قال سفيان: من الحفياء إلى ثنية الوداع 5 أميال أو 6.
ومن الثنية إلى مسجد بني زريق ميل. Wannan hadisi na farko da na biyu, na farko dai Bukhari da Muslim sun ittifaki wajen fitar da wannan hadisi, don haka hadisi ne mai rank number one, shine wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi. Muttafaqun alaihi ne, hadisi ne ingantacce gangariya. Don haka yan hadisi ya inganta, ba abin da ya saura sai ne sai aiki da shi. Yake cewa daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi. Da shi da mahaifin shi. Ina ɗan damu fa. Kala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi tserereniya bil khayli, da dawaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi organizing ɗin wannan. Ku duba ko duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi organizing da kanshi, to wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, ba wasa ba ne. Annabi da kanshi, kuma cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, dawakin da ya zama ɗan ƙwararrun dawaki su ake ce ma mudmira. Shine shi Allah madaukakin sarki yake faɗa a abin nan, wa atimul hajja lillah, ko ba haka ba? Tuna min kulli fajjin ala kulli wa min kulli ala kulli damirin, ko nan damir shine ɗan ƙwararren doki. Ya yake wannan? Shine wanda an kawa training, ya zama ya ci abinci ya ƙoshi, amma ba a bari ciki ya lalata mashi jiki ba. Akwai yadda suke wannan tarbiyya, jama'a. Doki za a bashi abinci ya ci ya ƙoshi, ya zan bai da yunwa, sai a dawo a jaye mashi abinci, ba kamar yadda ake bashi abinci ba. Ana mashi exercise, sai ya zama abincin nan ya jiyojin shi ya zama suna da ƙarfi, ba taɓal taɓal ba. Kun gane ko? Ya ana mai training da gudu da tafiya, bai da yunwa, sannan kuma bai da ƙoshin nan wanda cikin shi zai yi mai, wanda zai hana mashi tserereniya. Kai ka akwai yadda suke wa wannan ki kusan kwana za su ba shi abinci kusan kwana 40, sai a zo a rage ba shi abinci, amma ana yi mashi exercise. To shine damir. To shi wannan irin dokin da aka wa wannan tarbiyya, daga wurin da aka ce mahafiya, tsawonta abin nan Saniyatul Wada. Saniyatul Wada wuri ne inda ake, idan mutum ya yi tafiya za a rako shi hannun wajen gari ne. An ce akwai Saniyatul Wada ta gefen Sham, akwai ta gefen hanyar Makka. Da cewa malaman tarihi sun yi saɓani, amma dai mafi inganci shine Saniyatul Wada biyu ce, da wadda take gefen Sham da wadda take gefen Makka. In mutum ya zo zai fita, hannu ake zuwa a rako shi. Idan kuma aka ji abin nan yana tafe, daga nan ake zuwa a jira shi, a tarbo shi. Saniyatul Wada wajen da ake wa mutum bye bye, kamar yanzu a ce nan abin nan welcome to Abuja, ko abin nan inda ƙofar gari take, sai a tsaya nan ana jiran mutum. To shine aka yi, shine inda akaba din take, inda ake tarbo ko ban kwana ga da mutane. Alwada shine ban kwana. To waɗannan daga Saniyatul Wada, abin nan mun ji tsawon wurin da su waɗannan dawakin masu training, tsawon abin nan race ɗinsu. To wasabaqa bainal khayl allati lam tudammar, wadda ba a wa wannan training ba, ba a ɗan ƙwarasuwa ba, normal dawaki, min saniya, daga Saniya ila masjid Bani Zuraiq, zuwa ga masallacin Bani Zuraiq. An ce masallacin Bani Zuraiq yana nan a Bani Zuraiq wata kabila ce daga cikin kabilun, manya-manyan kabilun Madina. Mun san manya-manyan kabilun Madina wanda Annabi ya isko su ne Al-Aus wal Hazraj. To wannan wani dangi ne daga cikin butun ne daga cikin dangi na abin nan Khazraj, suna nan gaban masallacin Madina nan tun ba a samu wannan tausi'a ba, wannan expansion. To.
To nan wannan kabila take. To a nan ne wurin ake yin wannan race. Wa kana Ibnu Umar, shi Ibnu Umar yana nufin shi wanda ya rawaito hadisi, ya ce yana cikin waɗanda da su an kai tserere ne din, shi ma yana cikin mahaya din. Don haka wannan, in muku manta ba, Abdullahi Ibn Umar matashi ne a cikin sahabbai, amma zaman shi matashi bai hana aka yi tserere ne da shi. Wato abin iyawa ne, tunda ba abu ne na yaƙi ba, balle a ce sai ka yanzu za a haɗa ka da wanda yake daidai ƙarfinka. Ai iyawa ne, wanda iya ƙaramin yaro in ya iya sai ya wuce babba, training ne. Kamar yanzu abin da ya shafi ƙila ko kwamfuta ko mi, babu wani ruwan shekaru, wanda ya iya shi ne, ko ba haka ba? To don haka kun ji abin da ya faru. To zadal Bukhari, a riwayar Bukhari wadda tashi ce kaɗai ba tare da Imam Muslim ba, qala Sufyan, Sufyan ya ce, mun gane ko, min al-hafiya'i ila thaniyatil wada, daga nan inda ake wa su wa'annan masu training, masu wannan training na dawaki, daga Hafiya ila thaniyatil wada khamsati amyalin, kusan mil 5 ne aw sitta ko mil 6. Kaga mil 5 ko mil 6 ba ƙaramin tsawo gare shi ba. To sun riga sun saba saboda suna da training. Ina ga wajajen konan a zamanance dawaki da ake wa ake tserereniya da su, kusan abin nan filin ƙwallo huɗu ne ko? Ina ga huɗu ne ko? To kaga filin ƙwallo huɗu, ina gan zai kai ƙila mil 6 ko mil 5 kamar da suka ce. Wa min athaniya ila masjid Bani Zuraiqin mil. Shi kuma wa'annan wanda dawakin da ba a wa wannan nau'i na exercise ba, race abin nan, distance na race ɗinsu mil 1 ne. Ku duba hikima ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na farko an yi adalci, ba a haɗa wa'an ko a cikin dawakin wa'anda suke da special training ba da wanda ba su da wannan training. Dan ko su akwai wahalsuwa gare su, wanda bai da wannan training a yi gudun mil 6, kun ga zai ma faɗo ya mutu. Amma wanda an yi training ɗinsu akan wannan, za distance ɗin zai kai mil 5 har zuwa mil 6. Mun gani? Su wannan nuna har wayo hikima da kyakkyawar karantarsuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan a kace inda ake abin nan bayan dutsen Uhudu ne, inda ake wannan tserereniya can wajen gari. Muka duba har yanzu ina ga Uhudu akwai wuraren da ba a yi expansion ba ko malam? Eh, to nan ne ake wannan tserereniya. Nga kenan in za a yi a samu wuri inda ba cikin gari ba, in harbi ma in za a yi inda ba cikin gari ba, a yi wannan koyon harbi din da wannan competition. Dan wuri abu ne wanda yake buƙatar wuri. Kun ga kenan wannan ita ce shari'a. Ba haka waɗannan yaran da suke shigowa cikin unguwa, kafin ma magana shigowa cikin unguwa ɗinsu, wannan sharuɗa da muka ambata waɗanda malamai suka faɗa na competition ko ɗaya babu. Na farko dai akwai halaka dukiya, wasan da suke da mota wasa ce kawai. Bal ma halaka dukiya shine abin alfahari a fashe taya. Sannan na biyu akwai jefa rayuwa cikin halaka, ko shi rayuwar shi wanda ke tuka motar ko rayuwar waɗanda mutanen unguwa. Kun ga sharaɗi na biyu babu shi, an jefa abin nan, akwai ɓata dukiya, an jefa rayuwa cikin halaka. Sannan na uku yana watan shagaltarsuwa daga lokacin sallah, dan tun bayan la'asar ake farawa har sai dare ya sauka. Duk wanda ya je abin nan, ita shi sallar magariba cikin jam'i babu ta gare shi. Na uku, kamar da muka ce akwai ɓata dukiya, akwai halakar da kai, dan mutum abin nan mutum yana mutuwa. Ko nan mun ka tsaya kawai wannan tserere niyat, sannan kun ga ana yin ta cikin unguwa, wanda mun ga ko lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mota ba da abin nan, dabba fa a wajen gari ake yi, balle wa'annan su zo cikin unguwa su kama gudu da mota da mina sauransu. Wato discipline ne babu.
Da su ma iyayen ba su gaya ma 'ya'yansu gaskiya inda suka fito. Duk mahi yawan iyayen yaran da ke wannan gudun, kakanninsu ba masu kuɗi ba ne, mahi yawansu. Dan kan wanda ya samu tarbiyya, wanda suke da kuɗin na ainihin suka gaji kuɗin iyaye da kakanni, su abin ya riga ya zauna, ba su wannan ƙauyenci, ba su yin shi. Saboda su abu ne ya zauna wanda bai saba ba, wanda abin nan shine yanzu mun iso, mun gane ko an daɗe cikin talauci, yanzu an samu wadata, yanzu za a nuna abin nan. Amma mai kuɗin ƙwarai wanda ko wanda ya san abin wanda zai gaya ma ɗan shi tsakani da Allah, ga fa inda ni fito, sanda na shigo Abuja squatting nake, ga da mun kai karatu kacar wacar, ƙanzo da kwaki muke ci, dan ka sani. To bayan zaton wanda ke karanta ma yaron shi wannan karatun ba, bayan zaton zai bar shi ya zo ya ɗauko mota ta miliyan 40 da taya ta wajen dubu ƙila 50, dan irin wannan mota sai irin taya 50,000, ya zo ya sa ta a fashe ta, shi kenan a yi ihu. Mai zato ba. Haka ya kamata lalle wannan amana da Allah ya ba mu ta yara, mu gaya musu tsakani da Allah, a yi musu bita abubuwa. Lalle in yaranka sun zo lokacin da ka samu arziki, su ci arzikin. Yana cikin amfanin arziki ka yalwata ma iyalinka, amma yalwata ma iyalinka bai zama shi kuma mi, bai zama almubazzaranci. Ka cutar da su, wallahi ka cuce duk uban da bai gaya ma yaran shi gaskiya ba game da tarbiyya, ya nuna musu daɗi. To ai in ya nuna musu daɗi har ƙarshen rayuwarsu su ba zai rayu da su ba. Sai zama tarbiyya irin duk wanda ya tashi a cikin wannan tarbiyya zaka gani ba zai making ɗinta ba, kamar da suke cewa masu boko. Ba zai making ɗinta a rayuwar shi ba. A ƙarshe zai lalace ya taɓalɓale, bai zama kowa ba. Duk irin wannan yaran a ƙarshe za ka ga yadda rayuwar ta ƙare musu. Ashe a ƙarshe laifin wa? Laifin uba da ya nuna musu jin daɗi, bai yi musu tarbiyya da ya kamata ba, bai yi musu tarbiyya irin wadda shi ya samu ga mahaifin shi ba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sabaqa bainal khayli wa faddala al-qurraha fil gaya. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi ko shi ingantacce ne wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin Sunan nashi, Ibn Hibban ya inganta shi a cikin Sahih nashi wanda aka fi sani da Sahih Ibn Hibban. Kai ka hadisi ne ingantacce har wa yau daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara mishi yarda da shi da mahaifin shi Sayyidina Umar ibn Khattabi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tserere ne a tsakanin dawaki, sai dai Annabi ya ba da fifiko a tsakanin wannan dawakin waɗanda ake ce ma ƙorra. Ƙorra shine a dawakin da sun balaga sun kai ƙarfinsu, su ne wanda suka kai suka cika shekara 5. A wannan lokacin shine lokacin daidai peak na ƙarfi na doki. Kun san kowane ko kowace dabba, ɗan adam ne, dawaki ne, raƙuma ne, kowane akwai inda lalle lokacin ƙarfin shi. Kun ga shi ɗan adam ƙarfin shi zai tashi 33 zuwa abin da ya kai shekara 40. Nan ne ƙarfin yake. Shekara 33 zuwa shekara 40. To da mutum ya kai shekara 40, daga nan zai fara declining, declining, ƙasa, ƙasa, ƙasa. Amma ba a fara shi ma, wala Allah ba zai fara realizing ɗin wannan abin ba sai shekaru sun tafi. Amma mutum yana kai shekara 70, to duk aka kwana aka tashi su kan wannan abin zai yi ƙasa ƙwarai. To su ma dabbobi akwai lokacin da daidai ƙarfin su ɗin. To kun ga dawaki daidai wannan ƙarfin su kuma shekara, lokacin da doki ya kai shekara 5 zuwa sama. To daga nan sai ƙasa. Kowace dabba akwai life span da Allah ya mata. Kun gane ko? To wannan su waɗanda suke cikin ƙarfin su ɗin nan, su Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi nisa, to ba can mun ji an ce mafi nisan abin gabi ake ce mashi da turanci wannan distance ɗin, su ne wannan mudammira ko? To su ne wannan ƙwara. Bayan masu ƙarfin sannan kuma ai musu wannan training shine mi mil 5 zuwa mil 6.
Mun gane ko? Mil 5 zuwa mil 6 su ake ba waɗannan dawakin. Ashe kenan kowane ana duba abin da ya dace da shi. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu ƙara hadisi ɗaya ko? Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabqa ko la sabaqa. An ka ce la sabqa, babu tserereniya, abin nan wadda ake sa kuɗi a sabaq kenan. Ya an ka ce sab, tserereniya kanta, ba kuɗin ba, ba jo'ili ɗin da ake sakawa ba. Abin da ake sawa shine abin nan as-sabq. La sabaqa illa fi khuffin aw naslin aw hafirin, rawahu Ahmad wa thalatha wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wannan tserereniya wadda ta yi kama da caca. Kun gane, dan a sa kuɗi abin nan ya yi kama da caca. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Ya sa kuɗi wanda abin nan ya ɗauka. To exception da istisna'i da togaciya da aka yi shine ga waɗannan abubuwa uku ko abin da ya kama da su. Saboda me muka ce? Saboda wannan manufa babba ta ɗaukaka addinin Allah sai aka ba da dama akan wannan. Amma bayan wannan duk saura sun zama caca. Illa fi khuffin, sai ga abin da ya shafi khuff. Nan aka ce abin nan wanda yake da khuf shine abin nan doki. Mun gane jama'a ko? Au naslin, ko kuma a kwarin kwari da baka, au hafirin, ko kuma shi ma mai wannan nau'i na akaifa, to shine abin nan raƙumi kenan. To tsere ta raƙumi, tsere ta doki, abin nan na koyon harbi, abin nan musabaka competition na harbi, duka ya halatta. Alkhuf aka ce raƙun masu suke da wannan nau'i na ƙafa. Allah ya musu abin kamar khuffi take, kun ga bata nutsewa a ƙasa. Hafir shi kuma irin ƙohoto na doki wanda suke da irin wannan, da doki da jaki da alfadari, duk irin nau'in ƙofaton su ɗaya, su aka ce mahafir. Sai su kuma a sauran dabbobi waɗanda ba wannan ba, irin raguna, awaki, ana ce ma nasu abin azzulf. Duba irin faɗin larabci da ke kowane da nashi abin nan da ake faɗa. Mihlab shi kuma irin tsuntsaye su suke da irin nau'in nasu na mataki, shi ake ce ma mihlab. Sai azzufur ita kuma ta ɗan adam, kumba ta ɗan adam ya ake ce ma azzufur. Kaga na ɗan adam daban, na abin nan na tsuntsaye daban, na irin su raguna da awaki daban, irin na abin nan dawaki da alfadari da jakuna su ma nasu daban, sai na irin shi na raƙumi shi ma nashi daban. To wannan sai aka kawo siffat, aka kawo mudafun ilaihi matsayin mudaf. Me ake da mudafun ilaihi matsayin mudaf? Mai wannan abin, sai aka kawo wannan abin da yake da shi siffar shi a matsayin shi ake nufi. Kamar yanzu a ce sai babu tserereniya sai ga competition na tserereniya sai ga dabbar da take da ƙofato, ana referring to raƙumi ko wannan ko kwari, kun gane ko? Ko kuma hafiyar wadda take da wannan ƙofato na irin abin nan dawaki. To almuhim, wannan wani salo ne na larabci. Ana wata ana faɗin abu idan kai zaka iya ganowa, ba sai an kawo sauran magana ba. Wannan yana cikin hikima da balaga. To a taƙaice dai a wannan hadisi mun ga waɗannan nau'uka na dabbobi da yana halatta a yi tserereniya da su, kuma ba za a ce musu abin nan, ba za a ce musu caca ba. Saboda ita caca Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta, saboda abu ne da ake yi mutum ba tare da wata doguwar wahala ba, kawai ya kwashe kuɗi yanzu, ya kwashe gumin wasu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da wahala ba, tare da wani shiri ba. Kuma caca abu ne wanda zai kawo tumasanci da ragganci. Shi kuma wanda ya shiga, wanda anka cinye cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a kwashe mashi abin nan, a sa shi hasara wadda za ta iya kawo talauci mai muni da har ma irin halaka psychologically na rayuwar shi. Don haka wannan yana cikin abubuwan da dalilai da yasa shari'a ta haramta caca. Abin ban mamaki yanzu harkoki na caca jama'a, yanzu caca ga ta nan ta sake dawowa a zamanance. Inda can ana yin caca locally, yaren zamani ba su santa ba, to yanzu an sake modernizing ɗinta a wayan mutum ne, a online ne da mi da sauransu, sai abin nan ai caca. Abin ban mamaki har da mutanenmu wanda suke zuwa cirani, mutum ya baro bayan Allah da matar shi da 'ya'yan shi da iyayen shi tsofaffi, da sunan ya zo bariki domin cirani ya taimake su, amma sai ka gani mutum yayi ne yana aiki sai ya je gidan caca. Wannan abin nan, ya sunanta, Naija ɗin nan, Bet Naija, ta watsu ga ta nan ko ina, kuma da nau'ukan ta ga sunan kala kala. A nan Jabi in ka je, in ka ga yadda masu baronmu, masu wannan ƙananan sana'o'i, mutum ya yi sana'a da gumin shi, malam ya tafi ya zuba kuɗin shi a Bet Naija. Wani can yana can baka san ƙarshen duniya, wahala da kai ya zo ya kwashe, sai can 'yan kwanaki sai a samu wani a ɗan bashi, sai su kwashe sauran. Lallai ya kamata wannan a gaya musu sun sani, a ƙara gaya musu, musamman malaman da suke tare da su waɗanda suke ba su sallah. Za ka ga duk inda mutanenmu ɗin da suke akwai masallaci wanda on one way or the other aƙalla akwai wanda yana da nazga, yana da ilimi na addini, ko da ko shi sana'a yake a wurin, shi za ake sa liman. Ya kamata su gwada musu. Su ma malamanmu, musamman wannan malaman waɗanda suka buge a social media suna zagin juna, suna ta zage-zage da juna, ga aiki nan wanda ya kamata su yi, amma sai ya gani saboda an samu wannan ni'ima ta zama musiba ta social media. Mutum ga aikin da primary assignment da ya kamata ka yi, kana da aiki ja, amma mutum ya ɓata lokacin shi, ya ɓata daren shi wajen bincike na wane ɗan uwan shi yayi kuskure, bari ya je ya mashi raddi. Ga aiki nan ƙauyuka, ko nan ƙauyuka na Abuja da Kiristoci ke shiga suna kiristantar da jama'a, suna kafirtar da jama'a, suna arnatar da jama'a. Abin da sa kuka ji na faɗin wannan kalmomin, saboda akwai yanzu wani abin nan na cewa wai kada a ce ma kafirai arna a zamanance. Suna mai da mutane arna jama'a. A ƙauyuka, ga sunan ƙauyuka Abuja da ƙauyukan ma da mutum ya bari. Mahiyan waɗannan masu faɗa da juna a social media, in ka bincika ƙauyukansu da ƙauyukan iyayensu, dan duk mahiya daga ƙauye aka fito. Akwai mutane can cikin duhun jahilci, amma yanzu tunda ana ganin shi a duniya, wa'azin shi zai trending saboda raddi yake wa wane, saboda mutane mu ba mahiyan mu ba mu da sincerity. In ka ga mutum na trending, to akwai wani abu da yake yi, ko raddi yake wa wani, ko ya mai da addini comedy. Addini fa zina, ka duba irin wanda anka gwado, irin yadda ya walakanta addini. A bakin Ka'aba ya ɗauki yana wa wani ɗan siyasa addu'a. Kuma dan lalacewa, wannan hoton da ya wa shi wancan addu'a shi anka ɗauko, sai da ya yi printing ɗin wannan hoton ya zo ya kama mai kuɗin. La ilaha illallah. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana cewa suna sai da addinin Allah bi samanin bakhsin darahima ma'dudat. Yanzu ka je a gaban Ka'aba kana wa wani, kai ina buƙatarka, kana wa wani addu'a.
Sannan duk cin mutuncin da kai na addini bai isa ba, sai ka dawo an wanke hoton, sannan ka shiga mota daga garinku ka je ka kai mashi dan neman duniyar da abin duk me zai baka. Wala da mahi yawan malamai da ɗaliban ilimi sun gano, wala su tashi sai sana'a. Ba wanda ke azurta ka, sannan ba wanda ke baka wani abu wanda Allah bai baka ba. Yadda suka je suka yi abin nan, kai kana da darajar da ma ba su da. Ka je ka nemi kuɗi, amma sai ka zo ka buge kana neman umra da abin nan, hajji wajen wani. To almuhim, wannan aiki malamai yana gaban ku ƙwaran gaske na lalle waɗannan 'yan cirani da suke zuwa suna Bet Naija ɗin nan da nau'ukan caca, wala a faɗakar da su. Wani ma bai san hatsari, bai san yana cikin kaba'ira ba, bai san daidai yake da duk suna cikin kaba'ira, daidai yake da zina, daidai yake da zina, duk kaba'ira ne, duk suna cikin kaba'ira wanda Imam Zahabi ya haɗa cikin littafin shi Kitabul Kaba'ir. Ya lahiya shi lau, ya je ya zuba kuɗin shi, ya bar bayan Allah can cikin yunwa. Duk suka bugo a ce babu kaza. Nan ya sha shayi, ya fashe mashi kwai, ya ci biredi, ya yi mi, sauran kuɗi ya zuba su cikin Bet Naija. Amma ya bar bayan Allah can ƙauye. Dan ne kake gan da yawan su sai mutum ya ƙare a bariki shekara da shekaru. In yankan abin kun baka shekara da shekaru, in a n n n me yake yi shekara da shekaru, saboda Allah ya ki bari ma yayi tunanin ƙwarai ya ci gaba, saboda bai da niyyar ƙwarai. To haka ya kamata mu kula da wannan. Don haka jama'a, duk da cewa wannan yana kama da caca, amma a nan aka yi istisna'i domin wata manuha babba, ita ce jihadi. Ciki Allah cewa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi musu tattali gwargwadon iko. Don haka wannan tattali wa'annan yana cikin tattali a wancan lokaci. To yanzu a wannan zamani da duniya ta canza, kaga tattali ya kamata Allah ƙalla mutum ya sani da ake harbin bindiga. Kila nan taron mu nan kusan 80% namu sani da ake harbin bindiga ba, har da injiniyoyin mu sai da ake harbin bindiga ba. Kai wani ko wani ka tambaye shi ko riƙa takobi haka bai san, bai riƙa. Wani da aka ba takobi hannun shi kama abin nan, ya kama mazari ake cewa takobi fa. To kai wanda an ka ba takobi hannun shi kama karkata, kai don Allah ina zai ɗauka ta idan ta kama? A normal ya san ba wani abu ba ne, to yanzu ta kama ina za a bashi wannan? Don haka duka yana cikin tattali. Aka koyi abin nan yadda zaka Allah ƙalla self defense kamar da muka ambata can ba. To, kafin mu rufe, akwai, kun san akwai majma abin nan permanent committee na malamai na duniya, akwai na a munazzamati abin nan al'alamul islami, akwai rabitat alamul islami. Idan an samu wani issue wanda yake buƙata a ba da fatawa, za a tara malamai na duniya su yi bincike, su fitar da fatawa, hukunci na shari'a. Kila abin nan sabo ne a can da abin nan bai bayyana ba, amma yanzu yana cikin contemporary issues. To a wannan Rabitat Alamil Islami, World Muslim League, wadda take da babban ofis ɗinta a Jidda, da munazzamat abin nan da Duwal Islam ko duka suna da wannan malamai manya-manya na duniya wanda suke zauna su tattauna. To shi wannan majma'ul fiqhi na Rabidat Alamin Islami sun zauna a shekarar 1987 akan abin da ya shafi kokowa da boxing da irin abin da ya shafi dambe da irin wannan wasa ko kuma faɗa da ake yi da abin nan sa. Wasu abin nan suna a buɗe sa, mutum ya ɗale sa, irin hawan ƙahon nan da ake cewa. Wata rana a ce rashin sa'a sa ya kashe shi, wata rana shi ya kashe sa.
To duka ko su wa'annan da kuke ganin kamar 'yan zamani suna tsafe-tsafe, su sa masa dahi, ko da sa yake zuwa a yi ta abin ya rikice, ya zama shi wancan ya cutatar da shi. To bayan malamai sun zauna, an ƙaddamar da fefofi da aka zauna da kuma wasu waɗanda suke da specialization daban-daban, irin waɗanda suka shafi likitoci daban-daban. Dan in za a yi wannan zaman international conference ɗin, kowa sai an gayyato da malamai da su ma waɗanda suke mubashara abin, kamar yanzu a gayyato su ma 'yan kokowa da duk masu wannan abin. Kamar yanzu ga wannan za a gayyato su 'yan kokowa da mi da mi da likitoci da wa da wa, duk dai wanda suke stakeholders duka a gayyato su, kowa ya kaddamar da paper shi, sai a haɗa a fitar da hukunci. To na farko, abin da ya shafi kokowa, suka ce saboda abin da aka kaddamar na fefofi na yadda ake yin kokowa, a musamman wadda ake gwada nunawa a gidajen TV na ƙasashen musulmi da wanda ba musulmi ba, to based on ma'auni na shari'a haramun ce, saboda akwai cutatar da jikin mutum, shi ma ya wahal da jikin shi. Na wani lokaci za a buge mutum, idon mutum har ya makauce, ko ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala, ko wani ɓangare na jikin shi ya samu kariya, ko har shi kai zuwa ga mutuwa. Kuma idan aka yi wannan, wanda ya cutatar da kai, shikenan, wasa ce, ba wani abu da za a yi mashi. To don haka malamai sun tabbatar da cewa haramun ne, ko da mutum ya baka dama cewa ka dake shi. Kun san a law, ko a law namu na Najeriya, idan mutum ya baka consent, kamar irin wannan boxing da ake yi, in akwai consent shine na wasa, to baka da laifi. In an samu ma mutuwa, babu laifi, saboda wannan abin nan kawai a duba dai sharuɗan cewa baka saba ma su ƙa'idodin wasan ba. To as far as Islam is concerned, ko da consent ɗin shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. "Wala taqtulu anfusakum", kada ku kashe kayukanku. "Inna Allaha kana bikum rahima", Allah mai rahama ne gare ku. La darara wala dirar, duk wannan nasoshi ne waɗanda suke tabbatar da bai halatta ka cutatar da mutum ko ya cutatar da kai. Kai, ko mutum ya ce ka kashe shi, gashi ka kashe shi, ya baka bindiga ya ce ka kashe shi, da shari'a ka yi kisan kai. Ba ka ce to shi ya ce in kashe shi, kai ma za a kashe ka. Don haka ba dan mutum ya ce ka kawo duka shi har shi mutu ko abin nan, ko ya yi consenting na cewa ka yadda, to as far as Islam is concerned haramun ne. Don haka irin wannan kokowa da ake yi ta wrestling haramun ce. Haka shi ma boxing shi ma haramun ne based on abubuwan da aka faɗa. Kun gane ko jama'a ko? Amma wasa wadda ta shafi babu cutatarwa mai tsanani wadda za ta kai iya ga halaka gaba, wani part na jikin mutum, kamar abin da taekwondo ɗin nan. Taekwondo dai Allah dai na self defense, shi wannan ya halatta. Ko da za a riƙe ka, amma dai bai kai zuwa ga ayi mutum mugun abin nan har sai kila jaw ɗin shi ya karkace. To wannan ka haramun ne. Haka kokowa da ake yi da abin nan sa mutum ya hau hawan ƙahon nan da ake yi ta abin nan nashi, shi ma haramun ne, saboda akwai cutatar da shi karan kanshi, yana iya mutuwa a samu kuskure ya kashe shi. Ana iya samun kuskure shi ma ya kashe wannan dabba ɗin saboda wahalsuwa da mi da sauransu. Ya je ya yi shaye-shaye, kila ya mashi tsahi ko ya sa mashi guba, in suna sa ma abin ganin guba, da sun taɓa shi ko suka taɓa idon shi, sai ya zama wannan abin nan da nan ya yi tasiri a jikin shi, sai ya zama ya zama weak, wanda yana iya halaka shi sa ɗin.
Sai ka ɗauka ƙarfin shi wancan ne, baka san ƙarfin guba ce da ya samu shi ba. Cutatar da dabbobi haramun ne. Mu duba wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata mata ta shiga wuta saboda mage da ta rufe ta a cikin ɗaki, bata bata abinci ba, bata bata ta je ta samu ƙwari na ƙasa da sauran abinci ta ce har ta mutu saboda tsananin yunwa. To in haka ne, kaga ina min babe aula da wanda shi ba ma wai abin nan ba ta mutu, guba ya sa mata ko ya wahal da ita har ta kai zuwa ga abin nan, zuwa ga mutuwa. Har wa yau, faɗa dabbobi da ake yi tsakanin kansu da kansu, a haɗa sa ko a haɗa rago da rago ko a haɗa zakara da zakara su yi faɗa, haramun ne. Za ka gani a social media ana yawo, mutum dan rashin sanin addini shi aiko maka irin wannan. Wannan abin ba ma abin kallo ba ne. Duk wanda ya aiko maka shi, ka rubuta mashi ka ce bai haramun ne. Shi kuma duk mai yada abin da yake abin shi ma yana da kamishi. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Dan haka duk wani abu da yake banna ba abin kallo ba ne. Bai zaton mai imani cikakke na ai kallon wannan. Ka gani rago da rago sun ja da baya sun kauri juna, in ya bugi guda bugi guda sai ya wuntsile ya mutu. Kana da imani zaka kalli wannan? Baka da tausayi? Dabbobi bayan Allah waɗanda ba su da hankali, kai mai hankali ka zo ka haɗa su faɗa. Haka ga wani ya ɗauko yana gwadawa da PDP da APC, wa APC da tabbuge PDP ta wuntsila ta abin nan. Malam, kun gani ko? Malam ya ce a Lagos har stadium ake. Wala bai halatta ka shiga, haramun ne kallon shi. Kuma kuɗin da an ka samu na wannan su ma cin su haramun ne. Gwamnati ita ma yana cikin abubuwan da za ta hana. Mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati, kun ga fa bi yadihi nan gwamnati ta hana, ta ce ba za a yi ba. Kamar da nan lokacin former minister ya yi ƙoƙari ta wannan ɓangare. Irin wannan 'yan fina-finai da suke zuwa suna dala ake ce mashi, ko akwai sunan suke faɗa cikin wannan ƙauyuka, irin wannan gidan baɗala da ake yi ne, ka je nan Kado Kuci da wannan ƙauyuka da ƙauyukan Afo duka, ga irin wannan gidan da ake zuwa da mata da maza ana rawa, a gayyato 'yan Kannywood su yi shiri su samu kuɗi. Duka haramun ne, don duk baɗala ce, bai da wata manufa a shari'a. Haka jama'a, duk wannan kun gani, ko ka gani dabbobi, ko da ko ka ce wai dabbobi na faɗa, ka ce a bari mu ɗan gani. Kun gani? Balle har wani abin nan, yanzu mutane an lalace. Yanzu duk wani abu da ya kamata mutum ya ɗauki mataki, sai ka ga mutum ya yi sauri wai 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 ya ɗauka waya. Yanzu har an yi hatsari. Dawud, ai da kai ne mun ka wuce kawo wannan gun. An yi hatsari. Wai mutane maimako a taimaka wa mutane, wai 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 ake ɗauko ana abin. Mutum yana can ƙarƙashin mota fa, can ƙasa fa. La ilaha illallah. Yana can ƙasa fa, maimako a yi kururuwa a yi maza. In mutum yana da imani, ina ma rayuwar shi, zuciyar shi za ta yi tunanin wai waya ya ɗauko waya ya abin nan. Nan a wannan titin, ko yau mun gani wani hatsari jiya. Mota ta kife fa, amma mutane na nan gefe suna ɗaukar abin nan, suna ɗaukar. Kuma wanda ya ɗauka wai shi aika. A yanzu wallahi hatsari. Ni kamar zaton abin nan ba, hankalinka ma zai baka ka ɗauki waya. Duk lalacewa ce ta society da abubuwa wa'annan harkar turawan nan da da ba mu da abin nan ta tasa yanzu duk abin da bature ke da shi, bature komai ya ɗauke shi ya ba idon shi abin nan. Shi in hiya illa hayatuna dunya hana mutu wani haya. Kawai ka ji daɗi kawai. Dan shi bai da ma wani babban purpose na rayuwa. Wani shi abin da ke gani a ƙarshe fa iyaka da ya mutu fa babu wani rayuwa. Don haka ya bari ya ji daɗin shi iyakacin jin daɗi. To kai da kake da purpose, kake da manufa, ka san akwai life after death. Ka zo wanga wanda bai da wannan manufa, ka biye mashi duk abin da yake yi, shi daɗin shi zai ji in ya mutu kuɗin shi zai, in sun rage saura ya wa karen shi wasiya, shi kenan fa.
Yanzu shi kake koyi. Don haka ya kamata jama'a, har yau ina ƙara tsawata ga harkar malamai. Wallahi wannan duk aiki ne da ya kamata mu yi. Wannan abin ya zama musiba. Wai saboda trending, wani ke ce min wai 'yan kuɗin da ake samu a social media irin su Facebook da irin, ya sunan wannan gudan, TikTok, wasu dan shi ne wani yake neman shi trending. Akwai wani wanda aka ce abin da yake shi wannan ba malami ba ne. Yanzu za ka gan shirme kala kala mutum zai yi wani ya trending. To yanzu duk kuɗin da ka samu ta hanya ta fasadi, ina amfanin shi? Kuma ni a ko da yaushe abin da nake wa mutane, tausaya ma mutane masu wannan ɗabi'a. Wallahi gaba gaba fa, ni na san akwai wanda ya yi participating fa a harka ta ina wasa kwaikwayo ɗin nan. Kaga dai wasa kwaikwayo ta da shekara 30 baya tana ɗan sanity, ko ba haka ba? Amma wallahi da aka zo neman yashi, sai da an kai raising ɗin wannan issue. Iyayen shi sun kace wallahi baka auren da ɗan daudu. Kuma so guda ne ya fito a cikin wannan shirin. Amma yanzu sai ga mutum yana wasa wannan Kannywood ta baɗala, kuma ya sa ɗiyan shi ma suna participating. Akwai wani ne wa abin alfahari ne, gashi da ɗan shi yana cikin fim. To komi dai duniya ta lalace, ni dai na san mutanen kirki. Na san komi ta lalace inda kake gane cewa lalle har yanzu Kannywood, duk yadda dai mutane suka lalace, har yanzu wannan wasan da ake yi ba abin ƙwarai ba ne. Kai da kanka ɗan iska ba ka son a ce wani babban malami ya auri ƴar Kannywood. In ka wannan shine ma'aunin da zaka auna. In kana son ka ce abin ƙwarai ne, sai mu ce to don Allah yanzu wance da ke fim, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah kana son a ce babanka ya aure ta? Tsakaninka da Allah malaminku na unguwa kana son a ce ya aure ta? Wannan kawai ya isa. Al-ismu ya ce istafti qalbak, ka tambayi zuciyarka, just a mere abin nan zaka iya aunawa. Ba abin ƙwarai ba ne, ba abin ƙwarai ba ne, ba abin ƙwarai ba ne. Don haka wannan lalaci ne. Sannan waɗannan duk da suke shirme a social media fa, kamar da suke cewa fa social media ba ta mantuwa. In kai ka manta da iskancin da kai da bada'alar da kai, sai shekaru sun sauka a yi ta kawowa, ko in kan mutu a yi ta kawowa ga shirmen da kai, dan ba mu yahe maka. Ko ka girma, diyarka tana ta zo, wani mutumin kirki zai aure, a a ce ai ga kaga babanta nan, bala bai aurenta, sai dai in shi ma lalatacce ne. Abubuwa tun a nan duniya Allah ya gwada maka. Yanzu ka duba inda ka gane abin kirki, yanzu malaman nan da suka rasu, ka duba bayan rasuwar Malam Jafar, dan shi yake cewa cikin abin da ke faranta mashi rai idan ya shiga kasuwa ko mi ya ji yana sauraron abin nan, maimakon ya ji bakin ciki fa, farin ciki yake ji ana sauraron mahaifin shi, commission na lada yana kai gare shi. To amma waɗanda suke ‘yan Kannywood, waɗanda suke lalaci wa mutum ya shiga ga uwa ce ga ta nan ta mutu tana can a cikin kabari, amma yanzu ga shi an zo ga ta tana rawa da wani ɗan daudu. Ya zai ji? Ina ma'auni ne Allah ya ba mu ma'auni da za mu amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Amma lalle malamai dole mu tashi tsaye, ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Wannan magana trending, wannan magana mutum ya yi suna, wannan magana abin nan bai kamata ba. Ni ina kwashina har malamai da duk inda an kaje sai an je an ɗauki hoto. Muna wuri kaza, muna wuri kaza. Ni ba zan je kunyar wai in abin nan. Har mai malamin suna da wannan matsala. A yi ta show up. Haba. Watan wai social media ta mai da mu ƙauyawa fa. Mutum bai sani ba ya zama ba ƙauye fa. Yanzu abin da kai for personal tafi ka tafi ƙasa kaza, ka tafi ƙasa kaza. Sai ka ɗauka hoto. Wala mai yau ɗauka hoton nan na ƙauya ne. Ɗabi'a ce ta mata, kaga mutum da girman shi da abin nan nashi ya mai da hoto abin nan duk inda je sai ya ɗauki hoto. Ƙauyenci kawai. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To shikenan yanzu mun.